Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ka tsaya kalli yadda muka fitarwa da adadin wata baiwar Allah adadin sefa na miliyan 50 nan take a cikin sauƙi. Insha Allah rabbi, wannan baiwar Allah tana Nijar a Diffa, insha Allah rabbi, haka ta ce mana, kuma tana da ‘ya, tana so ana so za a aurar da ‘yan nan a cikin wannan watan da muke ciki ƙarshen sa. Ta buga ta buga ba ta da kuɗi, kuma ga auren tana son ta ɗan yi ma yarinyar gata, shine ta haɗu da bidiyon mu a jiya, insha Allah rabbi. Ganin ta ne na farko. Eh, ta yi subscribing, sannan ta gamsu da dukkanin bayanai, ta ɗauki namba ta zo ta yi mana magana a WhatsApp, kuma sannan muka gabatar mata da aiki, aka fitar mata adadin sefa insha Allah rabbi na miliyan 50 nan take a cikin sauƙi. Eh, kuma ta yi godiya ƙwarai da gaske, kuma ta yi fatan alkhairi, ta yi godiya har kuka sai da ta yi. Wallahi ta kira ni ta yi kuka sosai saboda farin ciki. Insha Allah rabbi, to haka abin yake shi, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Eh, Allah ke azurta wanda ya so ba tare da wani wahala ba. Eh, kamar da Hausa suka ce dare ɗaya Allah kan yi bature, magana haka take. Eh, sai dai idan kana kallon abu kana renawa kana wucewa, ƙarshe shine arzikin naka kuma ka wuce. Eh, insha Allah rabbi, domin samun tabbaci, domin samun ingantaccen ƙarin bayani, insha Allah rabbi, sai a ɗauki namba a zo a yi mana magana a WhatsApp. Duk inda mutum yake a faɗin duniya zai ɗauka namba ya zo ya mana magana domin mu ba shi tabbaci, mu ƙara masa bayani dangane da aiki, masha Allah. To duka muna muku fatan alkhairi, sai a ɗauki namba a zo a mana magana a WhatsApp nan take, masha Allah.